Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasancewa da ku a sabon bidiyo kamar haka. Yau insha Allah bidiyo mu zai bayani ne akan developer option. Mutane da dama suna tambayan kan cewa su sun shiga settings ba su kalli developer su ba, suna kallon kamar su ba shi da shi. To developer, kamar yadda dai kuka sani, ba wai dai wani abu ba ne wanda yake a cikin settings kawai wanda zaka shiga wai ka ce eh ga developer. Sai ka je ka buɗe shi tukun wato ainihin yake bayyana a cikin settings. Menene amfanin developer ko kuma wani aikace aikace yake yi da har mutane suke neman shi domin su buɗe wani settings a cikin shi ko kuma su saita wani abu? Amfanin developer ya kasance da yawa ne, wadda in ba ka sani ba garin wani settings za ka iya zuwa ka je wato ainihin ka iya rikitar wayanka. Wato ainihin waɗansu sete-sete ne da yake a cikin shi wanda za ka iya ba wayanka damarmaki na irin waɗansu applications ko kuma abin da ya shafi wato ainihin ƙara wayanka sauri, ya kake son wayan ya kasance, ya rubutun wayan kake so ya kasance, daga hagu zuwa dama ne ko kuma daga dama zuwa hagu ne, ya dangana ne da yanayin yadda kake so. Wato ainihin sete-seten cikin developer yana nan da yawa, wanda a nan gaba za mu ringa kawo muku yadda ake amfani da developer a wato ainihin step by step, wato yadda za ka yi amfani da shi ka buɗe wani settings ko kuma in wani abu ya kama an ce ma ka shiga developer ka nemi wani settings kafin nan ka buɗe shi tukun ka yi allowing ɗin wani abu ko kuma wani site ko kuma wani application kafin nan zai yi aiki. Wanda duka a nan gaba za mu kawo muku wa'innan bidiyon, amma yanzu za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku buɗe developer ne. To kafin ku buɗe developer, a Hausance me za a ce da developer option? Yanzu a taƙaice a Hausance me za mu ce da developer? Za mu ce developer options wato ainihin waɗansu zaɓuɓɓuka ne masu haɓakawa. Wato wani lokaci in kana buƙatar ka haɓaka waɗansu settings na wayanka ko kuma ka haɓaka wani tsari haka, to da shi ne za ka yi amfani wato ainihin ka sa ka saita wannan abun ta yadda ba lallai ma mutum ya gane kan cewa wannan abun, ba lallai ya gane wannan settings ɗin ba da yake zai shige ya duba ba tare da ya kalli wannan settings ɗin ba gabaki ɗaya. Amma cikin developer zai baka wannan dama ka haɓaka wannan wato ainihin settings ɗin ko kuma wato ainihin ka ƙara shi ko kuma wato ainihin ka buɗe shi ta yadda za ka iya allowing ka yi waɗansu abubuwa na daban. Kamar yanzu a misali wayanka yana caji, za ka iya sawa kan cewa in yana caji kar yayi bacci haka, za ka kalli hasken wato ainihin screen naka ba zai mutu ba. Da waƴansu dai irin wannan abubuwan dai da dama, da irin waƴansu ba wa site, waƴansu site ɗin ka shiga dama ba za su baka waƴansu damammaki ba. Ka shiga developer kaɗan wani buɗe-buɗe ko kuma waƴansu application haka ka ɗan yi wani buɗe-buɗe ka ɗan yi settings, za su yi aiki ba tare da wani matsala ba. Kar in cika mu da surutu, bari mu je kai tsaye ga wato ainihin yadda za ka buɗe developer. Abin da za ka yi in kana so ka buɗe developer option, za ka zo ka shiga settings na wayanka ne a taƙaice, ko za ka zo ka duba akan settings, sai ka zo ka shiga settings na wayanka. Ga ni kamar yadda kuke kallo, ga settings nan, sai in zo in danna akan settings na wayana. Normal settings na wayanka za ka shiga. Bayan ka zo ka shiga, wato ainihin zai kawo ma waje kamar haka, sai ka tafi wajen system ko kuma wajen about phone, ya dangana da yanayin wayanka. Yawanci wayoyin zamani za ka same su yanzu a sama ne kamar yadda kuke kallo, kafin wajen wannan network and internet nan za ka samu wato ainihin system ko kuma about phone. To amma da yake wannan old version ne, za mu same shi gashi nan a ƙasa da kuke kallo, gashi nan da nan wajen ga system namu. To kai sai ya dangana da yanayin wayanka, sai ka duba inda wato ainihin about phone naka yake ko kuma wajen inda system naka yake, wajen bayanan wayanka kenan baki ɗaya. Bayan mun shiga system kamar yadda kuke kallo, ya sake kawo mu kamar haka, ga ya sake kawo mana wani waje about phone a ƙasa. Yanzu da developer mu a buɗe yake, za mu same shi ne a wannan waje haka kamar yadda kuke kallo, a wayannan wajaje da kuke kallo, wajen su schedule da backup da wannan reset options da su system update, a wannan jerin za mu same su. To amma da yake yanzu ba buɗe yake ba, to dole sai mun shiga mun je mun buɗe shi. To yawanci mutane za ka kalli in kana wani bidiyo akan wani developer ko wani abu, za su kalli kai ya naka ya bayyana nan, nasu kuma bai bayyana ba. To shine nace bari in kawo bidiyon yadda za a yi a buɗe wanda ba tare da wani matsala ba kawai. Abin da za ka yi, sai ka zo ka danna akan about phone. Bayan ka danna akan about phone, zai kawo ka waje kamar haka kamar yadda kuke kallo. Wanda anan ma ba lallai ka kalli developer ba, babu developer nan. Amma abin da za ka yi in kana so ka buɗe developer, akwai wani waje da aka rubuta build number kamar yadda kuke kallo, to shi zaka danna kamar sau biyar, zaka yi clicking nashi kamar sau biyar ko sama da haka, wani ma sau uku ma ka danna zai iya buɗe ma. To sai ka yi clicking akan shi kamar yadda kuke kallo. Yanzu gashi sau uku ne clicking ma, gashi ya kawo min waje in sa pattern na wayana kenan, normal pattern da na saita a wayana, security wayana kenan, saboda ya tabbatar ni ne nake son buɗe wannan developer na kaina. Kaga wanda in ya kasance ba ni ba ne kenan, wani ba zai iya saita min wani abu a cikin developer wanda ban san da shi ba. Sai in zana pattern nawa kamar yadda kuke kallo na fuskan wayana kenan, screen lock nawa. Ina zana, kun ga ya ce min "You are now a developer." Yanzu developer na automatically ya riga da ya buɗu. Abin da zan yi, sai in yi back guda ɗaya kamar yadda kuke kallo. Na yi back guda ɗaya kamar yadda kuke kallo, gashi wajen backup and reset and restore ɗin nan, gashi wajen backup and restore. Ɗazu in kuka lura daga shi sai wannan about phone ɗin, yanzu kuma ga developer options ya shigo tsakanin su. To abin da zan yi, sai yanzu danna akan developer. Ina danna akan developer option, gashi nan developer na ta riga ta buɗe. Duk waɗansu settings ɗin da wata ainihin nake buƙata in yi a cikin developer, ga su nan duka zan iya saita su ba tare da wani matsala ba. To haka ake buɗe developer options. Kafin nan kuma wato ainihin in baka buƙatan developer, kana buƙatan ka kulle ne, ga wajen saman kun lura wajen on nashi nan akwai wani switch a daidai nan wajen.
Kana dannawa kai ka kashe. Kana danna haka ka riga ka kashe. To amma a nan gaba za mu ringa kawo muku bidiyoyi, wato ainihin yanayin yadda za ka yi amfani da developer, ko kuma yanayin yadda za ka rikitar da waya, ko kuma yanayin yadda za ka sa wa'insu settings, ko kuma in ka je wani abu ya ƙi buɗe ma, ta yadda za ka yi aiki a cikin developer ba tare da matsala ba. Ku danna alamar subscribe a Borno Free Tricks domin kasancewa da mu ko da yaushe. Domin in kana so ka kashe developer, abin da za ka yi, wato ainihin za ka zo wajen on nashi kamar yadda kuke kallo a setting saman nan, kamar yadda kuke kallo gashi on an nuna, gashi kuma ya kunnu. To abin da za ka yi, za ka zo wajen switch ɗin nan ne, sai ka danna kan haka, sai ka kashe shi. Kana kashe shi shikenan. Yanzu kana fita ko za ka samu wannan developer ya riga da ya rufu kamar yadda kuke kallo. Gashi kun kalli wajen inda ɗazu muka samu developer, yanzu gashi babu shi. Sai dai mun sake shiga build number, wato ainihin mun riga mun buɗe shi kenan. To in muka riga muka rufe shi, duk wasu settings da muka yi akai dole zai wannan zai resetting na kanshi ba tare da wani matsala ba. To yanzu mun riga da mun rufe developer. To haka ake a buɗe developer option ko kuma wato ainihin a rufe shi ba tare da wani matsala ba. In kana buƙata, zaka je ka shiga build number, ka danna shi zuwa sau uku ko fiye da haka. In ka danna, zai yi request na pattern naka, kana sawa automatically shikenan zai buɗe ma developer. Mun gode da kasancewa da ku a Borno Free Tricks. Ku danna mana alamar subscribe in yau ne farkon ziyartar ku wannan channel. In kuma kuna ziyartar kuma ba ku danna alamar subscribe ba kuma, ku daure ku danna mana alamar subscribe kuma na like da share. Mu haɗu da ku a bidiyoyin masu zuwa.
Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe. Haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.